Bismillahir Rahmanir Rahim. Munafikin miji. Babi na 37. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa Ustaz Jiri na ɗaukar shi ya kifa kanshi a tsakanin cinyoyinsa. Mintuna wajen 10 ya ji muryar wani na mita. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tab, gaskiya ya ka yi haƙuri, I cannot. Jini na fa, daman shi ne kiran da kake ta yi min kamar za ka fasa min dodon kunne? Kai, ni kake cewa zan fasa maka dodon kunne? Zauna a ɗauki leda biyu. Ai aikin lada za ka yi, banda rigima da rikici mai ka ajiye. Har cewa ne ina neman ka, ka ƙi zuwa wai kar na juya ka ko? Ya haɗe fuska sosai ya ce, da tausayi ɗaukar leda har biyu na jini fa a wannan zamanin. Salon ka saka wacce zan aura asara? Ni a faɗi nawa ne kuɗin na biya, a siya kuma ai taimako ba sai mutum ya yi niyya ba. Taji ya juya ya kalli dakta ɗin da ke ta dariya, yana mamakin ƙarfin halin mai maganar. Kwamishina guda yake faɗawa haka, shi kuma Taji ya san matsalar, baya son allura ne, shi yasa duk yake wannan hanya-hanya ɗin. Lalle yaron nan au matarka? Oya, zauna a ɗauka, before I shoot your legs. Ya ƙara yin kicin-kicin da fuska kamar ya ce ya shiga uku. Shi ya ɗauka ba shi da lafiya ne ma har ya kira shi zuwa asibitin ya ce ya zo. A'a fa, ka daina ce mini yaro, shekara 30 fa ba kwana 3 ba ne. Ni ka ga ma bana jin daɗi, na ci maiƙo yau. Ulsa ta yi min mugun kamu. Taji ya dake ya ce, dakta ɗauki jinin nan please, kar ka saurari maganarsa. Ya girgiza kai tuni ya rikice ya ce, a'a, dole a ji reason ɗina. Idan ba gado kake so a bani a nan ba, kuma a bari na shirya ai. Kamar an tsikari ustaz ya miƙe tsaye yana daddafa kansa. Yana jin kamar kansa zai zube, har tsakiyar kan nasa yake jin musayar yawun nasu. Ga wani jiri da ke ɗaukarsa, da ƙyar ya riƙe jikinsa ya fice. Da ƙyar ya bari aka ja jinin yana ta mita. Tunda aka soka allurar ya yi tsit, fuskar ya sauya ta. Ana gamawa ya miƙe ya yi lau zai faɗi, Taji ya riƙe shi ya ce, be careful. A ƙasan maƙoshin shi ya ce, cika ni. Muryarsa ba wasa ya haɗe gira ta mau. Kai ka ce shi ne gaba da Taj baita ɗin. Ya nufi ƙofa, sai da ya je bakin ƙofa ya tsaya sannan ya ce, kuma wallahi sai ka biya ni ko na kwasa a kuɗinka. Yana faɗin hakan ya fice. Mamakin ƙarfin jininsa ya cika Taj ɗin, domin kamar ba shi ne aka ɗauki ledar jini har guda biyu a jikinsa ba. Nan da nan aka ɗaura wa Ridayya jinin Ustaz ya fara shiga jikinta bayan sun keɓe. Taji ya ce wa dakta, dakta matsalar fuskarta da kuma fatar jikinta fa. Dakta ya ce, ina tunanin sai dai ku je asibitin Bela, nan ne za ku samu likita mai kyau. Godiya ya masa kafin ya fito. Daga Ustaz har mai mitar kowa ya shiga mota ya fice da ra'ayi iri ɗaya a zuciyoyinsu. Sanda Taj ya ga title Bilal mamaki ne ya cika shi. Banda ya san waye Ustaz, babu shakka da ya ce wannan jininsa ne ko kuma ɗansa ne. Ya ɗauki yaron ya koma gida. Mama ta yi masa wanka ta sauya masa kaya. Nan da nan Taji ya shiga yi masa pictures da videos. Yaron sai dariya yake yana lumshe idanuwansa. Ya ɗora shi a status da caption ɗin my lovely son. Zirga-zirga take yi hankalinta ya ƙi kwanciya. Ta juya ta kalli Zuhura ta ce, yanzu da kika dawo gida da zugar yara uwar me zan yi miki? Kina nufin kashe auren naki zaki yi ki zo ki tare mana a gaba? Ko me kike nufi? To aminiya zan yi ne. Baya ba mu abinci, kullum cikin wahala nake. Gashi ni ba karatu ne ba balle na samu aiki. Haka kurum yunwa ta kashe mu? Ammi ta ce, ba ke ce ba tun ina lallaɓa kike haɗa yar difloman nan? Amma kika ƙi saboda karatu baya gaban ki, yanzu wa gari ya waya. Ki bar ni da abin da yake damuna mana. Zuhura ta fashe da kuka ta ce, wallahi dan baki san wulakancin da Nura yake min ba ne a cikin gidan nan. Kamar wanda ya fara neman mata. Kwata-kwata bana jin daɗin zaman gidan mijina. To don ubanki ni ma daɗin zaman nake a gidan uban naki? Kina kallon yadda komai yake fin ƙarfi na? Sai na yi kwana 5 a cikin gidan nan ban saka Alhaji a cikin idanuwa na ba. Sisi ta daina haɗa ni da shi a gidan nan. Ya tattara komai ya liƙe a gindin waccan shi Umar matar wacce ta gama asirance shi. Ki duba ki gani. Wai dan duk ya daidaita abubuwan da suka faru tsakanin babban mutum da waccan mummunar yarinyar. Ya liƙa mana hatsarin ƙarya. Zuhura ta ce, Ammi, ai ba hatsarin ƙarya ba ne. Kawai dai Allah ya kiyaye mu ne da ragowar numfashinmu a motar. Motar da aka yi haɗarin da tamu iri ɗaya ce, muna baya, ɗaya motar na gaba tamu ta shiga cikin jeji. Ki duba fa, har ɗan yatsan Khalifa sai da ya kusan cirewa. Kuma ni ai ina maganar gidan mijina ne, ba wannan gidan ba fi sabilillahi. A hargitse Ammi ta ce, to ba dole sai ina da kuɗin da zan ji da matsalar ki ba?
Addu'a nake Allah ya rusa farin ciki da daidaito ɗin da ke tsakanin Baffa da Fatima. Kuma muddin ina raye, wallahi tallahi ko Ridayya na duniya, ba za ta taɓa zama wata a duniya ba. Kuma dole ne mu mallaki wannan kadarorin da aka bata gaba ɗaya. Haihuwar yarinyar nan gaba ɗaya masifa ta zame mini. Zuhura ta shiga ta fam ta ce, wannan mayyar mijin kike tunanin za ta iya rabuwa da shi? Gila ta tattara ta mallaka masa dukiya. Da kuwa na yi ɗaiɗai da rayuwarta wallahi. Ridayya ba za ta taɓa zama wata a duniya ba. Ai daman sai dai shi Zamir ɗin. Duk yadda na so kashe auren, Burhan ya aure ta, abin ya gagara. Ni addu'a nake ma plan ɗin Alhaji ya yi daidai, duk da ya ƙi faɗa mini komai. Ta dawo ta auri Burhan. Ai daman shi ne ya zama dole a yanda take mai uban munin nan, wani namiji ne zai iya aurenta? Ko shela aka yi a matsayin kyauta babu mai amsar tayin nasu. Miƙewa Zuhura ta ta ja hannun yaranta, aƙalla za su yi sama da biyar. Gashi igiyar auren nata saura ɗaya tal da take ta lilo. Ke Zuhura, Baffa ya kira sunanta, ta tsaya ta ce, na'am Baffa, ina yini? Bai amsa ba ya ce, me ya kawo ki gidan nan? Asiri kike son tona mana? Ba na gaya miki ba na son a san wani daga cikin ahalinmu na raye ba? Shine kike ce min zirga-zirga a gida? Baffa ka yi haƙuri, wallahi daman Nura ne. Carab, Ammi ta ce. Nura ne baya gari, shine ya ce ta zo gida kafin ya dawo. Baffa ya juya ko Ammi bai kalla ba ya ce, to ki kiyaye, zan yi magana da Nura. Idan ba zai yi haƙuri har mu kammala ba, kawai ya barki a gidan nan har zuwa sanda komai zai zo daidai. Ina faɗin hakan ya sashin mami. Ammi ta jije bakinta ta ce, kin gani ko Zuhura, ko inuwa ta Baffa baya son gani. Na zama mujiya, to me na yi masa? Duk yadda na riƙe yarinyar nan tsakani da Allah. Ammi kin fiye mita, shi fa Baffa kin taɓa ji yayi miki maganar Ridayya ne? Duk kin damu kanki. Miƙewa ta ta nufi ɗaki, lambar Biba ta kira tana ɗagawa ta ce, Biba, ko ba za ki dawo ƙasar nan ba ki turo mini kuɗina na wajenki ko miliyan 5 ne. Daga cikin wayar Biban ta ce, Maryam, babu kuɗin ki fa wallahi an sace. Wata uwar ashar Ammi ta ja ta ce, kan uba, ni za ki ce wa babu kuɗi? Las kuɗin da na tura miki aƙalla ya yi kusan miliyan 4.5. Kuɗi na a wajenki ban san adadin shi ba, shine za ki ce mana an sace? Na bi sata da gudu ba wando. Ƙit! Biba ta kashe wayar. Nan take kuma ta saka lambar Ammi a blacklist. Sati Ridayya 2 a cikin asibitin ta warke sosai aka sallame ta. Taji ya dawo da ita gidansu saboda ita ya ƙi komawa wajen aiki. Duk da yana son zuwa wajen Ustaz can Lagos ɗin. Rabansa da shi tun da aka ɗauki jininsa ko wayarsa ya kira a kashe yake jinta. Kulawa sosai yake ba wa Ridayya. Mama ma da kanta ta saka aka kawo wa Ridayya sababbin abayas masu kyau da tsari. Wando da riga su English wears, mayuka waɗanda aka rubuta mata a asibitin Bela. Ba na saka fari ba ne, amma nan da nan fatar ta yi fresh. Daga tattarewar da ta yi, ƙashin wuyan ya fara ciccikowa, ta fara miƙewa sosai akan ƙafafuwanta. Daga ɗan rankwafawar da ta yi, shape ɗinta ya fara buɗewa zuwa asalin yadda yake. Taji yana ƙoƙarin janta a jiki da son jin muryarta. Amma ko daga bedroom ba ta fitowa, gaisuwa ce kawai ke haɗa ta da shi kullum. Cikin tunani take, ko ta shagala da kallon title Bilal. Gashi abinci mai kyau da gina jiki yake bata, bisa tsarin likitoci. Ba a bata mai da yaji saboda ba ta son yaji kwata-kwata. Wajen watanta guda kenan sati 2 da tafiyar Taji. Tana zaune a gaban madubi, title Bilal ya maƙale bayanta sai rigima yake mata. Ya hana ta sakat kamar mai zazzaɓi dai. Kokawa take da gashinta da take son ɗaurewa. Sanye take da wata 'yar ƙaramar riga a jikinta sai wani wando iya gwiwa. Tunda ta san daga ita sai mama ne a gidan. Ta saki gashin ta kalli kanta a madubi, gaba ɗaya babu taban ƙunar a fuskarta, ta yi fresh. Asalin bakinta mai kama da chocolate ya bayyana. Ashe duk lalacewa ce ta dafar da ita da rashin kulawa. Gashi yanzu da ta samu hutu da abinci mai kyau, ga gado, ga AC, ga mayuka bisa yardar likita, sai baƙin wahalar ya bar fatarta, fatar ta sai glowing take yi, baƙin gwanin sha'awa, ga gargasar saman fatarta da suka yi kwancen luf-luf, gashin girarta kamar su haɗe da na juna, leɓɓanta ya yi jajir da su, idanuwanta farare tas, kamar tana ɗiga musu wani abu. Idan ka kalli fatarta a time ɗin, ba za ka yi sha'awar farar fata ba, domin irin skin ɗinsu wahala take yi a zamanin nan. Sumarta har saman gaban goshinta. Ta langaɓa kai cikin siririyar muryarta ta ce, Abi, me kake so ne? Ta faɗa tana ɗaukar shi ta ɗora a saman miro. Sai ya fashe da kuka, ta taɓa jikinsa ta ji zafi. Nan da nan idanuwanta ya ciko da hawaye.
Ka daina kuka please. Ita duk bata san me za ta yi wa yaran ba. Daman Taji ne ke rarrashinsa idan yana rigima. Sai kawai ta fashe da kuka ta kifa kanta. Mamaki ya hana Taj da ke tsaye bakin ƙofa magana. Menene na kuka? Ita sam shagwaɓa baya mata wahala ne? Ko da yake ai yarinya ce. Babu mai cewa ita ta haifi Title Bilal. Jikinta ya dawo ɗanye shakaf. Shi kansa ya san yana kashe kuɗi a kanta sosai. Ya ƙarasa kusa da madubin ya ce, "Like mother like son, Mr. Crying." Ta ɗago kanta saboda kunyar kayan jikinta. Taji ya ɗauki Title ya rungume shi ya zauna bakin gadon ya ce, "Ka saka Mimi kuka ko? Mimi, a taimaka a yi haƙuri kar a saka daɗin Bilal kuka." Kamar ya ce ta ƙara sautin kukan nata, ta sake fashewa da kuka. Taji ya miƙe ya nufi inda take ya zauna saman mirror ɗin ya ce, "Mimi, wannan kukan fa?" Ta yi shiru ya ce, "Ɗago kanki mu ga." Kasancewar ta ɗauke shi a matsayin yayan da ta rasa a baya, ya saka ta ɗago kanta ta kalle shi. Fuskar ta jage-jage da hawaye ya ce, "Tsakani da Allah Mimi, wannan kukan na shagwaɓa ne? Wannan aini zaki illata." Ta maraice fuska a hankali cikin sanyin murya ta ce, "Abi ke ta kuka shine ni ma na yi." Taji ya saurin ɗauke abin da ke zuciyarsa a tausashe ya ce, "Saboda ke ƙaramar yarinya ce ko? Waye zai rarrashi wani?" Ta yi shiru. Ya sake rage murya ya ce, "Ki daina, ba na son kukan nan. Akwai sanda za ki yi na shagwaɓar, ba yanzu ba." Ya ɗauko wani magani ya bata ya ce, "Kullum da daddare kina shafawa a leɓenki na ƙasa. Wannan kuma Daniel ne, safe da rana za ki na sha saboda na lura ba kya son cin abinci." "Na gode yaya." Zama yayi ya ta yi wa Title Bilal pictures. Wani mai masifar kyau ya ɗaura a status ɗinsa tare da emoji na love. Tun kafin ya fita ya ga Ustaz ya yi viewing. Can ya ga ya masa reply da cewa, "Ɗan waye?" "Ɗana ne mana. Ba gani na saka shi a status ba?" A taƙaice Ustaz ya ce, "Ba na son wasa, ɗan wane ne wannan? Ka cire shi a status ɗin." Taji ya ce, "Me yasa kake son jin ɗan waye?" "I just seen my photocopy. We look alike." Ustaz ya bashi amsa. Taj a fili ya ce, "Ikon Allah." Kiran wayar Ustaz ya shigo wayar Taj. Ya ɗauka ya ce, "Wai ya na ga duk ka damu ne tun da ka buɗe WhatsApp? Baka taɓa yi min magana ba sai yanzu." "Abin da baka sani ba, takwaranka ne wallahi, sunansa Bilal." Tsit Ustaz ya yi can ya ce, "She's mother, please. Kira ni video call ka bani yaron mu gaisa." Taj ya ce, "Ba zan nuna maka ɗan mutane ba kuma." "Yaya, yaya, yaya!" Ya ji ana kwaɗa masa kira. Ya ajiye wayar a saman mirror ɗin ya fita. Tsaye gan shi hannun shi riƙe da jita ya ce, "Wannan kiran fa?" "Ka je ka wani shige ɗaki tun ɗazu na zo. Ni ba na son zaman jira gaskiya. Kuma kai kanka ka sani. Ni sai na ga me kake yi a ɗakin ma." Kafin Taj ya yi magana, Sadauki ya shige cikin bedroom ɗin. Lokacin Rudayya na tsaye tana kallon wayar Taj da ake kira. A jiki an rubuta "friend". Haka kawai ta ji tana son ta ɗaga kira. Hannun da na rawa ta ɗaga ta kai kunnenta tare da yin shiru tana jiran a yi magana. A hankali Sadauki yake tsaye riƙe da ƙugu ya ce, "You? Sadauki, zo ka fita," cewar Taj ya faɗa idanuwansa sun yi jajir. Sadauki ya juya ya kalli Taj fuskarsa a haɗe shi ma. Baya son Rudayya ta san yana ɗakin. Dan sai ya rama yanda ta yi masa. Ya damƙi hannun Taj kamar za su fita tare. Yana zuwa bakin ƙofa ya tura Taj ɗin waje ya rufe ƙofar. Tare da sanya mata key ya cilla key ɗin cikin aljihun shi. Ya nufi inda take tsaye. Tana jin sautin bugun zuciyar Ustaz ta cikin wayar. Sosai numfashinsa ke sauka a kunnenta ta cikin wayar. Duk da bata san waye ba, amma tsigar jikinta ce take tashi. Ta shiga mimmiƙewa da tsatsafo mata da wasu gumi ta duka ƙofofin gagar gasar jikinta. Ta zame wayar a hankali tunaninta ko an kashe ta zame wayar a hankali ita a tunaninta ko an kashe kiran ne. But he's still on the line. Ta sake bin jerarren haɗaɗɗun 11 digit ɗin da ke kan screen ɗin wayar da kallo. Idanuwanta ya sauka akan sunan da aka sanya wa number, "Friend". A sanyaye ta sake mayar da wayar kunnenta. Tana tunanin ko za ta yi magana, amma har lokacin shiru. A sanyaye ta sake mayar da wayar. Tana tunanin ko za a yi magana, amma har lokacin shiru. Yanayin sautin da take ji kamar mai wayar yana sauya muhalli ne na asalin inda yake. Ta ɗan maraice fuska sai ta ajiye wayar ba tare da ta kashe ba. Ta ƙara zuba wa kanta ido a cikin madubin.
Tarin sauyin da ta samu daga barinta Batsari take kallo. Sai dai har yanzu babu farin ciki a fuskarta da zuciyarta. Kawai ƙoƙarin danne komai take kar ta nuna musu gazawarta. Dole akwai abin da take buƙata mai matuƙar amfani. At least ko bata yi farin ciki ba a rayuwa, a ce zuciyarta ta kusanta da wani abu. Ta yi rolling ɗin fararen idanuwanta manya waɗanda suka sake yin sheƙi saboda kwantaccen ruwan hawayen da ya cika su. Kamar daga sama ta ji an ce, "So are you here all this time? Duk wannan lokacin kina nan?" Da sauri ta juya tana mai ƙoƙarin ɗaukar hijabi, domin kai tsaye ta san ba muryar Taj ba ce. Ya yi saurin ƙarasowa inda take tsaye ya riƙe hijabin. Yana zuba rikitattun idanuwansa a saman fuskarta. Tadayya ta sauya fuska domin sarai ta gane shi. Ta sakar masa hijabin, duk kunya ta gama cika ta. Ita ba ta da burin kowa ya ga jikinta. Ta juya za ta shige bedroom ya saki hijabin ɗin ya sha gabanta. "Ka bari." Muryarta can ƙasa ta yi magana. Sadauki ya haɗa duka girarsa guda biyun ya haɗe su waje guda. Tun daga sama har ƙasa yake ƙare mata kallo. Zai iya cewa ba ita ba ce, ganin yadda ta sauya lokaci guda jikinta ya buɗe. Fatarta ta yi fresh tana ɗaukar idanuwa, ga sumar kanta kamar ta aljanu, har ta yi mata yawa. Laɓɓanta ya rage girma. Muryarta da manya-manyan fararen idanuwanta ne su ne suka tabbatarwa da Sadauki cewa ita ce. Babban dalili kuma shi baya mantuwa. Ya jima yana kallonta.
Hajiya Mira shi ne sunana, likitar mata shi ne kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar slippers ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an mun godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24,